Wato Taylor Greene, tsohuwar congresswoman ne a Amurka. Ta wallafa a shafinta na Twitter akan cewa Donald Trump suna tattaunawa a bayanan sirri na yiwuwar amfani da nuclear weapon akan Iran. Wannan magana ya zo kamar bazata, yayin da ta ce tana fito ta wannan magana ne kada mutane su ɗauki maganar ta kamar propaganda ko kuma magana ne kawai. Tabbas Amurka suna yi duba yiwuwar da za su yi amfani da nuclear weapon akan Iran. Saboda duk wani military option ɗinsu da za su samu su yi nasara akan yakin nan, sun fahimci cewa ba zai yiwu ba. The only option da suke da shi shine su yi amfani da wannan makamin idan har suna so su yi nasara. Amma ina mai tabbatar maka Iran ta san da wannan. Like irin tsawon shirin da Iran ta yi na tsawon shekara 40. Duba da strategically duk wasu matakan da Amurka za ta iya ɗauka da kuma yanda Iran ta ɓulla musu. Ina mai tabbatar maka Iran tana da option ɗin idan Amurka ta ce za ta mata amfani da wani nuclear weapon ɗin, Iran tana da mafita. Ba wanda zai ɗauko strategy da Iran ta riƙa yi a wayannan yaƙe-yaƙen. Irin yanda ta tsara yaƙin, yanda ta ɓulla ma yaƙin, yanda take samun nasara. Ka ce mun duk ta putting wa'ina abu into consideration, amma bata sa ranta cewa Amurka za ta iya amfani da wannan makamin akan ta ba. Tabbas ina. Shi yasa ko da ake magana da Araghchi, wato foreign minister na Iran Abbas Araghchi, akan cewa idan Amurka ta ce za ta yi amfani da wannan makamin akan su, ya dasu? Yake cewa ba matsala su yi. Abin da ya sani shine idan suka yi amfani a kansa, Isra'ila za ta tashi a aiki. Saboda idan har suka yi amfani, akwai ƙasashen da tabbas ba za su saka ido su ga abin da Amurka ta yi su saka ido ba, saboda su ma zai iya faruwa a kansu. Irin su Rasha, su China, su North Korea ba za su saka ido ba, dan tabbas su ma barazana ne. Amma ba haka ba ne. Ya fito ya yi ikirarin cewa idan aka yi wannan amfani da wannan, kuma ya ce idan har aka yi amfani da shi a kansu, hakan ya automatic ya ba ma Iran license na mallakan nuclear weapon, saboda an yi amfani a kansu, za su yi for their own protection. Kaga alzam, amma ka tambayi kanka, in aka yi amfani da shi akan ku, ai an riga an wargaza ku. Ina kuka samu nutsuwa da har za ku poshin ku je ku yi naku, balantana ku yi ramako? Sai dai in dama kuna da shi, ina aka yi amfani akan ku sai ku yi ramako. Wanda ina mai tabbatar maka ana fara amfani da shi akan Isra'ila da su fara kafin ma su fara hangen Amurka. Kuma da zaran ta yi amfani da shi, wallahi za a yi ruwan wa'annan abubuwan. Wanda ni jiki ne yana bani a ƙarshe yaƙin nan sai an yi amfani da wannan makamin. Ban ji a na cewa wannan yaƙin zai leading to World War 3 na farko. Na biyu, idan ya leading, za a yi amfani da wa'annan makaman da yawa a kansa. Za a yi, za a yi, amma ba na tunanin yanzu ne gaskiya, saboda wannan yaƙin da sauran lokaci. Kuma su karan kansu Amurka in suka duba yiwuwar, za su tabbatar cewa amfani da shi ba dabara ba ne, ba ilimi ba ne a daidai wannan gaban. Kwata kwata ba ilimi ba ne, ba dabara ba ne a wannan gaban. Ba za mu tsaya mu gani. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Ba tabbas na san Iran tana da tanadi da ta yi wa wannan. Tabbas ina da wannan assurance ɗin. Allah ya samu dace.
Wai jama'a, kuna labarin cewa ƙasar America tana niyyar ta buɗe mana fayil ɗin shugaban ƙasar mu, wato shugaba Tinubu? Tana buɗe fayil ɗinsa ne akan me? Akan badakalar sai da ƙwayoyi da kuma jabin kuɗaɗe, wanda a yanzu haka ana nan ana ganin cewa tsakanin gobe da jibi za a fara zama a kotu. Yanzu ga baki ɗaya hankalin Bola Tinubu ya tashi, saboda idan aka kama shi da laifi dumu-dumu, na farko za a ci shi muguwar tara, sannan kuma za a ɗauke shi daga ƙasar America ɗin, daga ƙasar Najeriya, a maida shi na America ya je ya zaman fursun. Wai to jama'a, kuna labarin cewa wannan wata hanya ce da Trump ya samu ta wajen tatsar shugaban ƙasar mu Tinubu kuɗi? Saboda me? Saboda a yanzu ƙasashen Larabawa sun fara wayewa. Irin wannan mahaukatan kuɗin da ake niƙawa Trump ya rasa inda zai yi da su, to yanzu sun fara matsa hannu. Dan ya nema ya nema ma sun ƙi bashi. Duk wata hanya da wata salo da zai yi tatse su kuɗi fa yanzu sun riga sun gane, saboda sun tabbatar da cewa kuɗin da suke bashi fa baya musu aikin kuɗin su, saboda baya kare su daga hare-haren Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran. Yanzu duk wata hanya da ake da Trump yake tatsar kuɗi a ƙasashen Larabawa sun fara ganewa, sun tabbatar da cewa, ko kuma in ce sun ga cewa da Trump ɗin da su ɗin kowa idan makaman idan Iran ta tashi kowa ta kansa yake yi. To wannan ɓangaren fa a yanzu kuma kuɗi yake nema. Na farko babu makamai, na farko duk wani abin da yake ji da shi an riga an gama kore sa baki ɗaya. Kuma kuɗaɗen shiga da yake samu ta hanyar tatsan ƙasashen Larabawa babu, sannan kuɗaɗen shiga da yake samu ta hanyar satar mai da ma'adanai ne ƙasashen Larabawa shi kuma babu hanyar da zai wuce a tafi da shi. An rufe bakin ruwan Hormuz, an rufe Babil Mandab, an rufe Babil Mandab ga baki ɗaya, hanya a toshe take. Na farko babu kuɗin da yake kwata a hannun ƙasashen Larabawa wanda suke nika masa. Na biyu, harkar kasuwancin da yake na mai da na fetur da na su gas da harkar daham da ma'adanan ƙasa da yake kwasowa a ƙasashen Larabawa, ita kuma Iran ta riga ta rufe ɓangaren Siriya. Idan ka zo ɓangaren Qatar, Dubai, wato Qatar, Dubai, Saudiya da Qatar, nan ma kuma dakarunmu, dakarun musulunci na Yemen, shi ma sun riga sun rufe. Yanzu Trump neman kuɗi yake yi a taƙaice, kuma babu hanyar samun kuɗin, kuma kuɗin ana buƙatar su.
Shine fa sai ya taɓo mana shugaba Tinubu. Kuma wallahi shugaba Tinubu akan wannan abin, akan abin da zai zo ya masa cikas ɗin tsayawa takar, dan yanzu ana shiga shari'an nan fa, to dole sai dai a dakatar da shari'a, a dakatar da fitowa kamfen ɗin Tinubu, saboda yana shari'a a Majalisar Ɗinkin Duniya, ana masa shari'a. Dole sai inda shari'a ta kai sannan Tinubu za a bashi damar ya zo ya ci gaba da neman shugaban ƙasa. To yanzu Tinubu duk abin da ya mallaka da abin da yake da shi da kuɗaɗen mu, kuɗaɗen Najeriya ga baki ɗaya, zai ɗauke su ne ya je talabka a ƙasar Amerika. Ai talabta a ƙasar Amerika. Ita kuma ba shari'a za ta yi ba, amma ta samu hanyar da za ta dinga cewa kuɗi ne. Duk sanda ta buƙaci kuɗi ya bata, ya bata, sai a ja baki a yi shiru. Idan kuma aka ga alamun ba inda kuɗi zai zo, sannan kuma sai ga an fito da maganar. Ana fito da maganar, idan aka dankara mai kuɗi, Tinubu, kun san Tinubu game da kuɗi fa, in dai game da abin da zai kare lafiyar shi ne ko kuma ya kare lafiyar mulkin sa ne, game da abin da zai masa cikas akan shi akan, wallahi zai iya sace dukiyar Najeriya ga baki ɗaya ba ƙasar Amerika. Saboda haka mu yanzu muna cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙasashen Larabawa sun fara ganewa, sannan hanyoyin da ake sata babu hanya, sannan kuma yanzu an jiyo mana Afirka. Yanzu kuma Afirka ma a Najeriya, duk wasu kuɗaɗenmu da Tinubu ya tara, da aka sata, da aka yi komai, Tinubu ga baki ɗaya zai kwashe su ne ya je miƙa shugaban ƙasar Amerika.
Tun da nake content bana son in dinga kiran Donald Trump mahaukacin kare, amma yanzu na gane dalilin da ya sa masu bibiyar labarin Gabas ta Tsakiya da masu kawo rahotannin Gabas ta Tsakiya suke kiran shi mahaukacin kare. Wannan maganganun da ya faɗa da wannan wata hanyar yake ƙoƙarin zai canja, tabbas ya cika sunansa, mahaukacin mahaukacin rikitaccen kare. Wannan shine sabon sunansa. Yanzu Trump magana yake akan yana neman zai jangwalo Kim Jong Un. Kowa da ya san waye Kim Jong Un a duk kaf baki ɗaya duniyar siyasar duniya. Babu wanda kowane ƙasashen wanda suke jin tsoro su tsokano kamar Kim Jong Un. Ba mutum ne wanda za a je a tsokano shi ba. To yanzu magana yake akan cewa yana ƙoƙarin zai haɗu da Kim Jong Un, zai shata masa layi akan yawan mallakan makaman nukiliya da yake san yadda ma za su raba shi da makaman nukiliya. Sa abin da yake magana kenan, yake nunawa kenan, yake caccakar Kim Jong Un akan cewa kai, North Korea gabaki ɗayanta in general bai kamata ma a ce ta mallaki makamin nukiliya ba, saboda ƙasa ce ta mahaukata, kuma shi ma mahaukaci ne, bai san me yake yi ba. Irin yaro ne wanda yake da ya tsanoni irin na Arsenal na makamai. To yanzu bai gama cikar hankali ba da ma za a bashe mallaki irin wannan. Ya ce bai kamata ma tun farko, ya ce ya ma yi blaming ɗin gwamnatin Amurka ta baya, wanda tun lokacin da North Korea ta fito ta zama super power da harkar makamin nukiliya, ce ya yi blaming ɗin su ta yaya aka yi suka bar cewa North Korea ta zo ta mallaki makamin nukiliya, ba su takura mata ba kamar yadda suke ƙoƙarin suke takura Iran. Ya ce zai samu Kim Jong Un a wannan 'yan kwanakin masu zuwa, za su tattauna kuma ya gaya mishi shi a ganin sa. Kai, wani zubin ma kuka ji mutumin ne yana magana ba ko za ku san cewa ba shi da hankali. Gaskiya mutanen nan kun yi gaskiya da kuka sa masa mahaukacin kare. Wallahi na yadda ya cika mahaukacin kare, saboda magana yake da izza. Kun san Iran ce fa ta saita shi fa ya daina yin wannan, ya daina masa magana da izzan nan fa. Yanzu za ku ji ba yi wa Iran irin wannan maganganun. To shi ma zai zo North Korea za ta sa shi ta canja kalamansa. Da baya irin wannan kalaman wa North Korea, yanzu kuma ya ji shi kamar wani shege, yanzu ya fara yi wa North Korea irin wannan magana. Kowa dai ya san waye Kim Jong Un, baya wasa. Dan wallahi bai ki ba yanzu ne ya tashi Amurka kaf ɗinta, ko ina lungu da saƙo, ya mata lukutar ruwan makamin nukiliya. Shi fa bai ki ba al'ummarsa duka su rasa rayukansu ba, wallahi, akan danye nukin ɗin ya sa Amurka nukiliya, saboda suna da gaba mai tsanani wacce Amurka ita ta yaƙe su har ta kai gama suka zo suka rabu, aka raba wannan Koriya a gida biyu, ya kasance akwai South Korea, akwai North Korea. To kada ya sake, ba muna kiransa mahaukacin kare ba. To na wannan shugaba Kim Jong Un, in dai hauka ne ya fi shi hauka. Ba mutum ne wanda zai je masa irin wannan wasan ba. In gaya maka, mutum ne wanda shi ba shi da addini, kuma mutuntaka in dai imani ne ma ba shi da shi. Magana ce ta gaskiya, in dai Kim Jong Un ne, kun ga yadda yake wa jama'arsa. To Trump ya kiyaye wannan, ba mutum ne da zai je ƙwallo ya ce zai nuna masa izza, ce dakatar da shi, kada ya kaza, ba zai kaza, bai sai kaza ba. Da je din jikinsa ne zai gaya musu. Har yanzu ita Amurka ba taɓa daddara ba, saboda har yanzu duk yaƙin da take haifarwa da ta'addanci da take haifarwa a duniya, ba a taɓa zuwa an hare ta a cikin gida ba. Rashin wannan harin nan da ba a kaiwa cikin gida shine ke janyowa take sa ta ji ko ina za ta iya zuwa ta shiga a faɗin duniya ta yi ɓarnar da take so ta fita lami lafiya. Shi yasa da nake cin ku Iran tana nan tana shirin da za ta canza salon yaƙi inda Amurka tana da yaƙi. Planning ɗinta, next target ɗinta New York, Washington, Chicago, California, ina ne nan ne za a kai. Ba dai a magana, bari dai mu shiru. Allah ya ba wa mahaukacin kare, Allah ya ba wa mahaukacin kare sa'a, zai ga wanda ya fi shi hauka. Kun san waye Kim Jong Un ne?